Maraba da zuwa wannan tasha ta mai albarka. Idan wannan ne karanka na farko, kada ka manta ka danna mana subscribe, sai ka danna ƙararrawa. Jaruma Ummi Lahab, ko kuma ce muku ƙaramar yarinyar nan, tsohuwar jaruman nan wacce ta fim ɗin Ummi Na. To a yau ne muka tsanci yarinyar kazamcewa ta girma har ta dawo sana'ar Kannywood, ma'ana ta dawo gida. Ko mu ce Adam A Zango ya dawo da ita, har yau ta zan kaɗai da sabuwar waƙarsa da ita. Waƙar Auta MG Boy, wanda waƙar Bawa Abin Aure. To Adam A Zango ya rubuta wani series ma da zai fara yi da yarinyar, sai kuma jama'a suke ta cece kuce akan ta, ma'ana social media an ɗauka kowa magana yake akan yarinyar, wannan ya ce yana son ta, wannan ya ce yana son ta. Ko ya abin yake, ko aurar da ita Adam A Zango zai yi ne, fasa series din zai yi? Jama'a, ku dai biyo mu a wannan tasha ta mai albarka, sai ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun ci gaban wannan labari na Ummi Lahab. Aurar da ita zai, a'a, ko kuma ba aurar da ita zai ba, ku dai ku biyo mu. Jarumi Adam A Zango ya ce gaskiya yarinyar nan ba zai aurar da ita ba saboda bata kai manzalin aure ba. Idan kuka duba, har yanzu bata wuce 'yar shekara 11 ba ko zuwa 11. Adam A Zango shi ya faɗi wannan magana, ya ce wannan yarinya fa ba aurar da ita zai ba, saboda na ga jama'a da dama su kansu yi magana suke akan a aurar da ita, aurar da ita. Inda wani matashi shi ma ya zo ya yi hotuna da ita har ya rinka posting a social media. Nan jama'a suke ta cewa Allah sanya alheri, Allah ba da zaman lafiya. To masoyan Ummi Lahab, kada ku yi tunanin Ummi Lahab aurar da ita aka yi, sam ba aurar da ita aka yi ba. Tana nan a cikin masana'antar Kannywood, kuma sunanta jaruma har yau har gobe. Dan akwai wani sabon sirri da zan fara mai dumi-dumi da ita. Ku dai kada ku manta ku biyo mu domin samun ci gaban wannan labari namu na Ummi Lahab. Nan gaba ba da daɗewa ba za mu ba ku amsa cewa aurar da ita din za a yi ko kuma a'a, ba aurar da ita za a yi ba. Adam A Zango mun yi ƙoƙari mu kira shi a waya domin ya gaya mana sashishin labari, amma shiru muke ji. Mun gode jama'a.